Ana mana karatu akan abin da ya shafi abin nan, wanda ya ba Allah da manzan Allah, to ya ji tsoron Allah, wa ya taqihi, ya kiyaye dokokin Allah, ba wadaka humul faizuna, wannan su ne masu babban rabo. Sai aka ce wasu suna zuwa su yi rantsuwa da Allah da abin da suka yi imani, suna zuwa su yi rantsuwa jahada aimanihim da abin da suka yi imani. An lura na kawo masa zalai, na ce yanzu mutum wani in ya ci zaɓe zai rantse da Ƙur'ani a matsayinsa na musulmi, wanda ba musulmi ba kuma sai ya rantse da abin da ya imani da shi. In Kirista ne ya rantse da Bible, idan ɗan bautar ƙasa ne ya rantse da dokokin ƙasa, in ɗan tsumburbura ne ya rantse da tsumburbura, ko ya rantse da ƙunda. Allah ya ce ya rantse da ƙundan nan zai yi abin da ya dace, ya ce to shi kenan, babban rantsuwa kenan, jihar imani kenan. To sai aka ce wasu na zuwa su yi irin wannan, wai sun yi imani. Sai aka ce sai Allah ta'ala ya ce ka gaya musu ba mu buƙatar dan mutum ya zo zai yi aiki a musulunci sai ya rantse. Kawai da ya ƙunshi ba mu buƙatar wata rantsuwa. Rantsuwar ka ita ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Yanzu me ya rage? Amma Muhammad wa ali Muhammad. Me ya rage? A yi aiki. Kana kalmar shahada to ka rantse, amma ba sauran ka ɗauki wani abin da kai imani kuma da shi. Yanzu ba ma guje in ya ce ya musulunta, sai ce ya rantse da darajar kunda, da gaske ya musulunta. Kaga an gudu ai ba a tsira. Ko kuma ya rantse da tsarin mulkin Najeriya, ko kuma ya rantse da Bible, ko to aka ce a duk ba buƙata. To ka koda musulmi ne kai, aka zo za a aikin wani musulunci, sai aka zo aka ce wai mutum ya zo ya yi rantsuwa da Qur'ani ba zai tona sirri ba ko kaza kaza, ce ba dai a cikin addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi ba. A gani ma sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To tunda an hana rantsuwa me za a yi? Sai aka ce kul, ce ne musu atiqullaha wa atiqur rasul. Ku bi Allah a abin da ya ce ayi, wa atiqur rasul, ko manzon Allah a abin da ya ce ayi. Sam da yawa za ka ga an ce atiqullaha wa atiqur rasul. Ai ka ce fa inda walau aradu an ta'a, kuka juya baya daga barin da'a, fa inna ma alaihi ma hummila. Shi manzo sallallahu alaihi wasallama yayi abin da aka dora masa. Wa alaikum ma hummiltum, kuma an isar muku, in kun aikata ruwanku, in kun ƙi ku aikata ruwanku. Na ɗaya, sannan har wala yau wajibin da aka ɗora masa in yayi shi kaɗai yawa. Kar ku ga cewa dan kun haɗa zamani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kuka rashe ko ki karɓar saƙon da ya kawo kuma kun ji ya zo da shi. To shi fa in yayi aiki kansa yawa. An kuka zo kuka yi, kai in kai bisa ƙarƙashin saƙon Annabi Muhammad, kai ma kanka yawa. Ke in ji kai, ko in kuka yi, mu in muka yi, ni in nai, kai in kai, kowa kansa yawa. Saboda haka kan ma a ruɗu da cewa mutum ya shanta ke ce ko bai yi komai ba ma ai yana da wani. Allah ta'ala kaga da nan da manzon Allah ake aka ce alaihi ma hummila, yayi abin da aka dora masa, ko kuma abin da aka dora masa nasa ne in yayi ba rabon kowa. Ka gani shine ce kullifa bi adaihi, abin da aka dora masa ibada yayi. To kuma duk abin da Allah ta'ala ya ce da manzon Allah yayi, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka, duk dai kusan dama a ƙarƙashin wannan umarni ne ake yawan cewa ko ba Allah ko ba manzon Allah. Ai akwai wanda ya zo ya ce ɗin nan da manzon Allah, kai ne ka zaɓi Ali ko kuma daga Allah ne, daga gare ka ne ko daga Allah? To in ma daga shi din ne Allah ya ce ati'ur rasula. Ka gani wasu masu fasara kuma ka ce ati'u Allah, ko ba Allah a umarnin da ya baku a cikin Qur'ani, wa ati'ur rasula, ko ba hadisan sunna, ko ba sunna Allah. To duk wasu na fasara da haka. To gashi nan duk da yanda ka ɗauka dai, to ka fahimci maganar inda aka sa gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fawwaza masa al'amari a wannan addini, yana da ta cewa duk abin da ya ga dama ya ce, kuma Allah ne ya ce ma yantiqu anil hawa in hu illa wahyun yuha, haka nan kuma ma yaf'alu. A gani ko? To haka wa ma yataharrak fa inna ma alaihi ma hummila, abin da aka dora masa ko abin da ya nasa nasa ne, ya sauke nauyinsa. Wa alaikum ma hummiltum, kuma abin da aka dora muku kuma ya hau kanku, tunda kun riga kun ji. Duk wanda bai ban an je lahira za a kama shi, ba zai ce bai ji ba, ya ji abin da aka ji. Yanzu duk wanda ya san labarin abin da ya shafi Gadar ko ya taba jin an faɗa, bai da uzuri a kabari ko ya je gaban Allah ta'ala. Saboda menene? Ya ji an taɓa faɗa. Me yasa ba gaskata ba? Ce ai yan shi'a ne, an ce zagin sahabbai suke, ce to su waye sahabban? Ya gwada masa, za ce ya faɗi sunan sa, ce to ga inda suke canje, ka tambaye su su ne. Kan ya je ma zai razana ƙarshen ta. In ya ji wani ya narka wani ihun, a ce ai nan wani ne yake ihu, a ce to ai shine wani da kake faɗa, ce a'udhu billahi, ce wata a'udhiya shi fa ka bi, ya ce to ai Allah, ya ce ka tafi kawai ka gabata mana lokaci, ina wasu.
Kaga mutum ya shiga uku, Allah ya tsare mu. Da sai ke cewa idan suka ba da baya ba su yi ba, fa inna ma alaihi, to shikenan mun yi wannan. Wa alaikum ma humiltum min ta'a, abin da aka dora muku na yin biyayya wajibi ne kuma akan ku, shi ma wajibin sa ya sauƙi. Wa in tuti'uhu, in ko kuka ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama akan abin da ya ce muku, ta hatadu, to kun shiryu, sunan ku shiryayyu. Wanda bai bihi ba fa a abin da ya ce, yanzu da manzo Allah ya ce man kuntu maulahu fa za Ali, wanda ya bin Ali ya bata, ya shiryu. Wanda ya ki bin Ali fa dalla. To haka kuma duk wanda ya bata ba wanda zai kira shi da shi yayi. Duk wanda ya shiryu kuma duk in duk duniya ana gaba da shi, a dan shi'a ne shi, in ba Sayyidina Ali ba, to in ba Sayyidina Ali ba wa annabi ya ce abu bayan sa? To in kun bi ta da dogon shiryu ila rushdi, zuwa shiriya. Wa ma ala rasuli illa al balagul, kuma daman ba abin da yake kan annabi ba sai ya gaya muku. In kun ga dama, fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Ai ada'ur risala, ya ba da sako ada'an wadihan, ya ba da shi gwari gwari, bari shi ta'ala ya ba da shi wadihan, shine muku gwari gwari. To yayi gwari gwari sai da ya kama hannun Imam Ali ce man kuntum maulahu hadha Ali maulahu Allah mawali man walahu ali. Yace kuma man sarrahu an yi haya hayati wa mutan mati wa kullu jannati allati garasaha rabbi fali wala ali min ba'di. Gashi nan da sautu kaga ƙarshen gwari gwari kenan. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, duk wanda suka yi imani daga cikin ku, ma'ana suka miƙa walaya ga abin da annabi ya faɗa musu dangane da amirul mu'minin. Ayyuhal muslimun, ya ku musulmai, kuna musulmi. To duk wanda ya imani a lokacin da annabi ya faɗi wannan magana, kowa musulmi ne, ba mu'minai sai wanda ya bai a ga Ali dan Abi Talibi. Kila wani ya ce kai kai a hankali, to yi kenan. Ya ce to duk wanda ya imani, sai aka ce ayyuhal muslimun, ya ku musulmi, imanan bila nifaqin, imani ba tare da munafunci ba, da gaskiya sallama Ali zai bayan annabi. Wa amilu salihati, bayan ya ba alin kuma ya zo ya aikata aikin ƙwarai. La yastakhlifannahum, Allah ta'ala ya ce ya rantse da ikonsa da zatinsa zai ɗauke ku halifofinsa a doron ƙasa. Ma'ana in kai imani kai aikin ƙwarai, to Allah ta'ala duk mai nema a wajen Allah ya yarda a zo a tuntuɓe ka, a ji a bakin ka, kai halifan Allah ne a doron ƙasa yanzu. Ka gani ko? Kamar yadda ya ce ya Dawudu inna ja'alna khalifatan fil ardi kun bainan nasi bil haqqi wa la tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah. An lura? To irin wannan la yastaklifannahum, Allah ta'ala ya ce ja'aluhum khulafa, zai mai da su, zai ɗauke su a matsayin halifofinsa ko kuma masu maye gurbi liman sabaka minhum, daga wanda suka gabata, bi tamkinihim, ta hanyar tabbatar da su fil ardi, a doron ƙasa, badalul kuffar, sabanin kafirai. Kun lura da wannan? Idan mutane suka yi imani da Allah da gaske, suka yi aikin ƙwarai, to Allah ta'ala ya ce zai yi juyi. Yanzu ba Najeriya ba ne mana, inda Najeriya za su amsa kiran mai kira gaba ɗaya su yi imani da Allah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah alwalillah, Allah ta'ala ya ce zai ba ku gwamnati a hannunku, amma sai kun yi yadda kun yi kuma kun zama masu aiki na ƙwarai. Ko kun yadda kun yi imani da mai kira, amma kuka zama fasikai, fajirai, maƙaryata, mayaudara, macuta, maha'inta, to ba Allah bai yi wannan alƙawarin tabbatar da addini da irin wannan zugar ba, sai ya zage wannan zugar, ya samu tsayayyu wanda suka yi amanu wa amilus salihat. To waɗanga suna Allah ta'ala shi ka tabbatar da komai a hannunsu a matsayin halifofi ne a doron ƙasa. To sai yake cewa ya ja'alhum khulafa liman sabaqa, zai sa su zama gurbin wanda sai gabata na annabawa da ausiya da auliya. In ana neman aji daga annabi, wajen ku za a zo. In ana so aji daga Ali, wajen ku za a zo. In ana so aji daga Qa'im, wajen ku za a zo. Ku wanda kuka imani da Allah da manzon Allah, kuka riƙe komai da komai. Badalul kuffari, sabanin kahirai. Yanzu rubi irin yadda take mana ko yanzu ka ga ko an ki ko an ki ko an yadda, Allah ya kafa ta a doron ƙasa. Duk mai so ya ji daga Allah za a ce to, duk mai so ya ga irin da ake ɗabbaka shari'ar musulunci. Ko daga cikin abubuwan da Imam Hussein yake kafa wa mutane hujja cewa a Muharram a ta a jahiliya haramun ne yaƙi a cikinsa, kuma suna ganin girman sa a gani ko, ya ce amma a musulunci an halarta jinin 'ya'yan annabi a Muharrami. To ka san ƙila wasu hankalinsu bai kai falsafar su wajen gano tsagaita wutar da aka yi ba. Ka lura? Su bari Muharram ya tsallake su gani. Ka gani? Amma aka zo aka kallafa wa jikan manzon Allah yaƙi a Muharram.
Aka ƙarar da su gaba ɗaya. To kaga kamar wannan kenan. To tsagaita wutar Iran da Isra'ila ita ma tana da alaƙa da wannan sirri na ƙarƙashin ƙasa. Amma su kafaran duniya inda an ce musu su ma lokacin kuma suna ɗan ganowa ce kai mutanen fa dan kasa zaɓa ubangiji su ne, wala mun ƙara tsokanar su. Ba shi yasa suke ta shi yanya za a yi ne, sun gano daga baya shari'a aka bi. Ka san har da yan gulma suke cewa wannan ni wallahi da ma ba tsaya da yaƙin nan ba. Ko wasu suka ce wai irin ta hakimi ne na daga Qur'ani, ko wanda daga cikin yan gwagwarmaya ne ma wannan ayyau da Iran za a yi. Kai baka san dawan ba mallan, ka tsaya. Su suka ba Allah, suka yi imani, suka yi aikin ƙwarai, kuma Allah ya ba su. To wannan biyayya ce ai hanzu ba su daina ta ba. Komai nasu akan yanda Allah ya ce a yi suke gabatarwa fil arda, a doron ƙasa, badal kuffari. Sabanin America da Isra'ila yanzu ko an ki ko an yadda, su ma sun yadda Iran ce super power, sun yadda yanzu sun saki. To kaga aiki a aikace, kamar stakhlafa alladhina min qabli, kamar yadda ya mai gurub ya mayar da wanda sai gabace su, kama daga annabawa da ausiya da auliya, irin wanda aka yi a baya. Kowaye duk wanda suka yi wannan aikin, su ma Allah zai mazaka. Yanzu Najeriyawa in aka yi imani da Allah, imani na haƙiƙa bila nifaqin, aka yi imani da Annabi Muhammad, imani na haƙiƙa bila nifaq, aka yi imani da wilayata Ahlul Bait alaihi assalam ba da nifaqa ba, to Allah ya alƙawari ne shi kuma zai cika mana nasa. Mu yi imanin kuma mu zama salihan bayi, tunda ba imani, in mun yi imanin dole ne mun zama salihan bayi, sai mun yi aiki. Ka gani ko? To shine abin da ake taɗi. Badal kuffari istaklafa alladhina min qablihim wa min almu'minina, da mu'minai, wa limakkinanna lahum dinahum, sannan Allah zai tabbatar musu da addini al-islam na musulunci. A wa tamkini dini shine akhdhuhu bi mujaril umuri, tabbatar da addini shine karɓar gudanar da al'amura a ƙarƙashin addini yake. Ba yanzu na gama cewa Iran ta daga ne saboda Muharram, yawwa. To saboda haka wanga batu shi a gaskiya. To Allah ta'ala ce in kuka yi imani kuka zama tsarkaka kuka zama masu aikin ƙwarai, zai tabbatar muku da addini. Yace me ya tabbatar da addini? Shine akhdhuhu bi majalil umur, ya zama shine ya karɓi gudanar da komai. A tasha addini za ka gani, matasan jirgin sama addini, matatan man fetur addini, gidan ƙwallo addini. Addini ya tabbata har da gidan ƙwallo, har da gidan ƙwallo ai ba dai na za a yi ba, an lura har da shi. Amma addini menene menene komai namu, wasan sallah addini, wasan sallah ma ba za a daina ba, a sannan ma ai za a yi, amma a ƙarƙashin addini. Hawan daushe addini, hawan bosho addini. An ma da hawan bosho ko in an wa daushe shi ma bosho ai sai a ɗan yi ba. To duk dai addini wannan abin zai tafi. Fina-finai addini, komai da ka sani zai tafi ƙarƙashin addini. Shine akhdhuhu bi majariyal umuri alladhi irtada, wanda Allah ya yadda a tafi akai, iktara lahum, wanda aka zaba musu, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Sannan suna cikin halin rashin zaman lafiya a ƙasa. Me rashin zaman lafiya? Tambayi Zamfara, tambayi Sokoto, tambayi Katsinawa, tambayi Kadunawa, tambayi mutanen Neja, tambayi me rashin zaman lafiya. To ina ka imani da Allah da Annabi, in gwamnatin musulunci ta tabbata, ka ƙara shi wani ɗan ta'adda. Yanzu kamar Iran ɗin nan, wanda zai shiga daji ya musu ta'addanci. Wata ƙasa ma ana tilla mata aike daga ƙasar ya je can cikin minti 7, wani ma ƙasa da minti 7 saƙo ya je kuma inda ake so ya sauka. Wani ɗan ta'adda zai ɓuya. To daman shi ta'addancin ana yi sa ne da sa hannun ita gwamnati ta zalunci. To in ta gushe, idan gwamnatin zalunci ta gushe, ina ta'addanci za a same shi? Daman kayan ta ne, gezar ta ce za ta ja abin da ta wuce da shi. To alal akalla kaga wannan alƙawari ne Allah ta'ala ya yi, kuma yana nan akan bakarsa matuƙar an gyara. Ka gani ko? To shine yake ce mana abin nan, wal yubaddilan bada kawbin, bayan tsoro halin rashin zaman lafiya da ake ciki, Allah ya rantsuwa ce sai ya canza an dawo zaman lafiya, min al'ada, daga makiya, amnan, ya ba su nutsuwa da zaman lafiya. Fahum aminu, su kasance cikin nutsuwa. Ya abuduna ni ne da za a bauta wa Allah ya ce su bauta mini. Ulaikal mu'minuna, wannan da suka yi imanin su yi bauta gare ni, ni ne kaɗai, la shirku na bi shay'a, ba tare da suna tara ni da kowa ba a cikin bautarsu. Duk abin da za su yi zama ni ne za su yi wa ibada. Ka gani ko? Ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Rasulullah, in bai nan Ali, in bai nan Hassan, in bai nan Husaini, har zuwa sahib al-asr wa zaman, arwahuna lahu bida. To.
Jagororin da aka yadda a bi su kenan. In ka bi su kai bauta Allah, in sun ce kai Allah ya ce kai, in sun ce ka bari Allah ne ya ce ka bari. To shine ya abuduna ni wala yushrikuna bi shay'a, su bauta mini ba za su tara ni da komai ba. Wa man kafara, wanda kuma ya butulce bi hadhihi al-umur, da wannan al'amura da aka kawo, wannan abubuwa, imani da aikin ƙwarai. Duk wanda ya ƙi imani ya ƙi aikin ƙwarai, ko kuma ya yi imanin amma kuma bai aikin ƙwarai ba, zai yi a aikin ƙwarai ba imani ba kuma? Zai yi? A ka san in mutum ya shiga kasuwa za ga kiristoci da sadakoki ko da mutanen da ba su da wilaya ma za ga a yi ta sadaka, ana sada zumunci, ana waye. Ai kaga aikin ƙwarai ne. Amma me yasa manzo Allah ya ce mana a hadisin qudsi, Allah ya ce da bawa wani bawa zai zauna tsakanin hajar da muqami yana ibada, da rana bai cin abinci, azumi yake kullum, shekara 70,000, wani aka ce 70, wani aka ce shekara 70,000, da dare sallah yake bai bacci. Amma in ya zo da kyamar alimu su kada zarratin a zuciyarsa, Allah zai saka shi a wuta. Kaga ashe za a iya amalin salih ba imani. Imanin nan bai ne wala ga amirul mu'minina. To duk wani aikin ƙwarai da zaka yi sunansa banza, sori ne in dai baka da. To kaga ɗayan biyun nan, ko mutum ya imani bai aikin ƙwarai ba, ko mutum ya aikin ƙwarai ba ƙarƙashin imani ba, to duk wannan Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓa ba, kamar yadda aka abin nan tabbatar mana. Ka gani ko? Wa aqimus sala, yawwa haka yake, wa fa ulaika humul, yawwa bi hadhihi, yawwa suka kafirce don al'amura ba da zalika alwa'di, bayan wannan alƙawari da aka yi asadiq ingantacce, to fa ulaika humul fasiquna, to wannan su kuma su ne yan haure, su ne fasikai. Kaga ana magana ne da wanda suke cikin gida, wanda suke bai'a ga Imam Ali alaihi salatu wasalam, bayan manzo Allah ya suka warware, to yake ce to fa ulaika humul fasiquna, wannan su ne fasikai. Ka gani ko? Kamilul fusqi, kammalallen abin da ya shafi fasikanci. Wa qad uwilatil aya, wannan aya an yi ta, ana yin tawilin ta bin Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu ashir, ana cewa da Imam Mahdi ake nufi. Ma'ana sahib al-asr wa zaman, wannan alƙawarin akan sa yake, shi Allah ta'ala zai wa wannan taimako. Amma tambaya, sahib al-asr wa zaman zai bayyana bai da mataimaka? Zai bayyana? Ba zai bayyana. So ya mataimakansa? Alladhina amanu wa amilus salihati ɗin nan. To kaga dai abin da ya gama ai imani, alamomin masu intizari na jiran sahib al-asr wa zaman arwahuna lahu bida. Da can baya masu sai sun taba gaya mana ai a wani nisbi shaban da aka yi tun ana karatu a Husainiya Islamic, ai Fodiya Islamic Center ɗin nan, tun ana karatu a nan su sai suka yi batun alherin da imma suka zo da shi, mutum ya rasa komai, alamomin. To bari kan na faɗi ɗin, ya ce to alamomin mumini da ya kawo, in mutum da zai je saurari jawabin na nisfi shaban ɗin, daga ciki akwai sallah 50 a wuni, akwai sa zobe a hannun dama, akwai abubuwa ne kala kala da aka jero su sai suka gaya mana. Amma a lokacin suke cewa to duk wanda bai irin wannan sallah 50 ɗin a rana, to ko gani yayi an sha ta daga kai ya matso kusa da mu, dan zai ba mu matsala. Ko yawwa kai ga an saito shi da bindiga ya ce a ba tare da ku yake ba, na daina. Kaga aka shi yana cewa ba tare da ku yake ba, kaga ana kaga shi ana kai suna cewa sun daina, amma an kai. To kila masu adalci al'umma ce ai wannan rashin imani ne. Inda Ahlus sunna su ce haka nan Usama yi, wani ya ce ya yi imani, tunda mutumin na ya riga masaninta, ai da sai ka ƙyale kai soja da ka bindige. To ba an lura. To alal akalla wannan ke ne cewa aqimus sala, ko tsai da sallah, ka gani ko? Wa atu ai u'tu az-zaka, ko ba da zakka, ko tsai da sallah, ko ba da zakka. A sallah nan akwai ta wajibi, akwai ta mustahabi. A zakkan nan akwai ta wajibi, akwai ta mustahabi. To kowace daga ciki ana so a ba su kulawa, musamman dai wadda ta zama tana cewa ta wajibi ɗin nan. Ai a ƙarƙashin ta wajibin ce aka ce mana in mun haɗa da ita ta wajibi mu rinƙa samar da 50. Shi shine muke shirye-shiryen zama ansaru sahibul asr wa zaman arwahuna lahu fida, raka'a 50 ɗin nan, da kuma kiyaye ƙarya da yaudara da cin amana da ha'inci da girman kai da ujubu da hila da sauran da abubuwa da aka je duk mu daina. To kaga abubuwa ne wanda da kuma sai abin da ya shafi infaki. Kaga akwai na wajibi wanda in zakka ce, noma ne kai, ɗan kasuwa ne kai, kake da nisabi na abin da ya shafi kayan noman, ko nisabi na dabbobi, shanu ko awaki ko raƙuma, ko nisabi na gashi na abubuwa daban-daban daban. Akwai wasu abubuwa da can baya da aka ce ba a zakkar su, Amma yanzu daga baya da aka ci gaba, sai malamai na gidan Annabi suke cewa lalle wa'annan abubuwan yanzu suna da zakka, irin buƙul mabunkura ƙasa ana cewa ba su da zakka a baya, su doya, su dankali na Turawa da na Hausa da makani da rogo da sauran dai buƙul mabunkura ƙasa, da kuma abin da ya shafi su barkono, su wake. An lura haka za ga duk wa'annan an kawo su ɗata su waye. To amma kaga su sai suke cewa yanzu kuma a zamanin zaka an ce Alhaji mai doya, Alhaji mai barkono, Alhaji mai dankali, Alhaji mai goro. An lura ya ce to kaga daman ita falsafar zakka a karɓa daga mawadaci ne a baiwa wanda, to ga mawadata da yawa su kuma an ce ba zakka a gansa, ya ce a alƙur'an akwai sake. A lokacin da aka faɗi wancan duk wa'annan abubuwan ba wasu abubuwa ne masu kima ba. In ma mutum yayi a gona yayi ne ya taimaki garinsu. Yanda ka san bishiyar kanya ce a gonarka, an fara kewaye kanya yanzu ana saiwa. In za aka kaɓa ku a can yankin Zamfara kuke kaiwa ko kaiwa. To kaiwa yanzu an fara kewaye ta, me ita yana faɗa ka ɗiba. To ka gani, to da rogo da su doya na duwaye gonar mutum in dai da akwai a garin ku, sai dai ya ganka da buhu ka je gonar ka haƙa. Yanzu zai yiwu? Bara baran nan muka ji wani ya kashe wani a gona, ya haƙi dankali ne, rogo ne ya kwakwalan masa a gona. Nan jihar Kano ne ma bara baran nan aka yi ta da kuncin tunubiyan nan. Bara ne ma ko kaman bara wancan, a lokacin ana bakin boda rabuwar Tinubu da Buhari ɗin nan. Ya je gonar ya haƙi rogo, mai gonar sai ya gan shi, ya ce da Allah ka taimaka ka rufa mun asiri, ka karɓi rogonka, ka san dai halin. Ya ce na san gidanka akwai rashin abinci, amma da haram zaka ci da iyalin naka, na san ana kwana ba aiki kaza kaza. Ya ce to ka taimake ni ka rufa mun asiri. Ya ce wallahi baka isa ba, dama kai kake zuwa kana haƙan mun. Ƙarfa ne ya sa igiya ya ɗaure shi, sai ya tafi gari ya gayyato jama'a, ya zo ya ce ku zo mu je ku ga wani, ashe ɓarawo na shi, ku zo mu je ku ga ɓarawo na. Kan a zo shi kuma zuciya ya haɗiya ya aka yi sai ya mutu. To mutumin da ina ga yanzu yana nan a Kurmawa. Akan me? Falsafan da nake son mu fitar. Akan me? Rogo wanda aka ce ba zakka da. To yanzu kaga yana da daraja kenan, ina ana kisa a kansa ko? Yawwa, to kaga gaban irin wannan kenan. To da sauransu, to duk wannan ana fitar da zakka ta wajibi da kuma abin da ya shafi ta mustahabi. Ka kamar wani inda ya ga dama istihbaban sai ya ban masa. Kila ma inda mutum ne mai halin yanin na malam Turu da malam Zakzaki ya ce masa to akwai kuɗin cefa ne ko? Ka kaddara malam Turu ne ga wani ya kwakwali rogo a gonarsa sai ya tadda shi. Allah gafarta malam, sannu da aiki. Ce Allah gafarta Allah. Layi wai mun dan zo ne haka dai da yake mukan zo mu kula da ita. An lura a san har sa lokacin ba sa zagayewa ko mutane ba su da kirki. Allah gafarta malam eh ai mun gode. Kuma ya kamata an zo a rinka dan samun dama wanda za a kai wa iyali. Akwai kuɗin cefa ne ko? Billahi allazi la ilaha illa huwa, in malam Turu ne haka zai ce masa na rantse ma da Allah. Cha zai akwai kuɗin cefa ne ko? To kaga tarbiyyar irin waɗanda suka cancanta a ba su al'umman kenan da ake gaya, la yastaklifannahum inna fil ardi kama staklafa alladhina min qablihim. Sai kun zama, sai ka zama, sai na zama, mun zama, kun zama irin haka, sannan Allah zai waiwaye mu da baka amana al'umma. Amma bayan da za a yi kana tsinkunan na kusa da kai, a ce a baka iko da na nesa da kai, zai yiwu? To shine to sai ce mana wa aqimu salata, ku tsai da sallah, yawwa, wa utu wa atu zakka, ku ba da zakka, ai utu zakata wa ati'ur rasula, ku bi manzon Allah mutlaqin biyayya ba tambaya, la'allakum turhamuna. To kaji mai mutlaqin tambaya in ya ce kar ka ce saboda me, in ya ce ba tambaya to ba tambaya, ka gani ko? La'allakum turhamuna, ku yi hakan dan neman rahamar Allah, jin kan Allah, yarhamukumullah, Allah zai ji kanku. Ku yi wannan, ku sallama. Ina mai neman yardar Allah, mai neman rahamar Allah, zan ce gani. Da Allah ta'ala ya ce aqimu salata, abin da ya ce wa ati'u aqimu salata, menene ma wa atu zakata wa ati'u rasul, ku tsaya da sallah, ku ba da zakka, kuma ku bi manzon Allah a abin da ya ce ayi. Me biyayya? Ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. To alal aqalla wannan kenan abin da ya shafi ayoyin da muka karanta yanzu. Sai in Allah ya kai mu gobe, Allah ta'ala ka ƙara mana ganewa alfarma annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka. To za mu so mu ɗan leƙa. Ok, akwai muna da arju'u afwa ko mu ɗan shiga ruju'un nan fa ba a wasa.